'Yan majalisun ƙasar nan na ci gaba da rigirgen tsallaka zuwa jam'iyyar APC gabanin zaɓukan shekarar 2027. Hukumomi sun ɗauki matakin rage yawan nauyin man fetur da motoci suke ɗauka. Wani ɗan sanda da matarsa sun yi mutuwar kasko a jihar Ekiti. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, ƙalla giwaye shida ne suka mutu bayan da suka yi arangama da jirgin ƙasa a Sri Lanka. Can kuwa babin wasanni, Aston Villa ta so ta jiƙa wa Liverpool aiki a gasar Premier League. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sanin da sake kasancewa da kuwa ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV yau Alhamis 20 ga watan Fabrairu na shekarar 2025 da muke a ciki, miladiyar Annabi Isa alayhi salam, wanda ba shi da bambanci da 21 ga watan Sha'ban na shekarar 1446 hijiran maki annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Tun kafin yanzu kun ji Kano, yanzu kuma sai ku gyara zama don jin labaran bidabi. Sunana Sha'ibu Abdullahi. Dan majalisar wakilan tarayya mai wakiltar Gwaram ta jihar Jigawa, Yusuf Galambi, ya sauya sheka daga jam'iyyar NNPP mai kayan gwari ya koma jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar nan. Kakakin masa wakilan tarayya Abbas Tajuddin ne ya sanar da ficewar ɗan majalisar a wata wasiƙa da ya karanta a zauren majalisar yau Alhamis. Honorable Yusuf Galambi ya ce ya sauya shekan ne bisa umarnin al'ummar mazaɓarsa. Haka ma ya danganta sauya shekar tasa da rashin tsarin shugabanci a jam'iyyar NNPP da kuma rikice-rikice da suka dabaibaye ta. Alƙalma sun ce shi ne ɗan masa wakilai aƙal na biyar da ya sauya sheka daga jam'iyyar adawa zuwa jam'iyyar APC mai mulki a baya-bayan nan. Masana siyasa na ganin buƙatar sake ɗarewa mulki ido rufe ya sanya 'ya'yan jam'iyyar adawa tsallaka zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Hukumar kula da harkokin sarrafawa da tacewa da sufurin man fetur NMDPRA ta bayyana haramtawa tankokin dakon man fetur ɗaukar lita 60,000 daga ranar 1 ga watan Maris mai zuwa domin rage yawaitar haɗuran tankoki na dakon mai a kan tituna a faɗin ƙasar nan. Babban daraktan hukumar mai lura da rarrabawa da wurare daban-daban, Ogobugu Ukoha, ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zanta da manema labarai bayan taron masu ruwa da tsaki a hukumar. Ya ce ɗaukar matakin ya zama wajibi la'akari da ƙaruwar haɗuran tankokin mai akan titunan ƙasar nan da wasu lokuta suke jawo asarar rai da dukiyoyin al'umma. Ya ce taron masu ruwa da tsaki, wanda ya samu halartar hukumomin tsaro da masu kula da sufurin kamar hukumar DSS da hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa da ƙungiyar NATO da NUPENG da SON da RAPAN da NEMAN da NMDPRA, su ne suka ɗauki wannan matakin. A baya bayan nan dai hatsarin tankar man fetur ya haifar da asarar dukiya mai tarin yawa har ma da rayukan al'umma a faɗin ƙasar nan. 'Yan bindiga sun kashe mutum biyu tare da yin awon gaba da aƙalla wasu mutane 10 a hare-haren da suka kai a ƙananan hukumomin Wushishi da Rafi da ke jihar Neja. Rahotanni sun bayyana cewar har da ɗan sa kai daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu a lokacin harin. Wani jami'in tsaro da ya nemi a sake sunansa ya shaidawa Aminiyar cewa waɗanda aka kashe sun haɗar da ɗan sa kai da wasu mutane 'yan zaune gari. Wani mazaunin yankin ya ce mun ga 'yan bindiga suna tafiya akan babura, kowane babur ɗauke da mutane uku uku da kuma bindigu. Sun wuce ta wajen da suka saba bi a Kundu a ƙaramar hukumar Rafi, sun nufi ƙaramar hukumar Mashegi tare da shanun da suka sato daga wasu garuruwa. Da yake tabbatar da harin, kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Neja, Birgediya Janar Bello Abdullahi Muhammad mai ritaya, ya ce tuni an tura jami'an tsaro domin kawo ƙarshen irin waɗannan matsalolin. Hukumar Hisba reshen jihar Katsina ta rufe gidajen rawa da ke gudanar da harkokinsu a faɗin jihar baki ɗaya. Hukumar ta umarci dukkanin masu gidajen rawa da ke gudanar da harkokinsu da su bi dokoki da oda ta nan su rufe a gidajen rawa da ke faɗin jihar baki ɗaya ko kuma su fuskanci hukuncin hukuma. Shugaban hukumar da ke jihar, Dr. Aminu Usman, ne ya ba da wannan umarnin tare da gargaɗin cewar za a iya shan wahala idan aka yi watsi da dokar. Ya bayyana cewar ɗaukan wannan matakin ya zama dole domin kare tarbiyya da dokokin addinin Musulunci a faɗin jihar Katsina da ke da ɗaukan ɗabi'un koyarwar addinin Musulunci. Sanarwar da hukumomin suka fitar a jiya Laraba ta ce dukkan waɗannan tsare-tsaren da suke ɗauka ba su saɓawa dokokin addini ba, sa'annan kuma addinin Musulunci shine addinin da jihar Katsina ta ɗora a kan shi har kawo yanzu. Wata mata da mijinta sun yi mutuwar kasko bayan da suka yi rikici kuma dukkansu suka baƙunci lahira a lokaci guda. Wannan baƙin labari da ya faru kamar almara ya faru ne a jihar Ekiti. Rahotanni sun bayyana cewa rikicin ne ya ɓarke tsakanin ma'auratan guda biyu. Wani jami'in ɗan sanda ASP Saleben da matarsa mai suna Tent. Ita kuwa matar ta bi dare ta yanke masa mazakuta, shi ko ya rungumi taɓarya ya kwankwatsa mata a kai, dukkaninsu suka baƙunci lahira. Yanzu haka gawarwakin ma'auratan guda biyu na can a ajiye a babban asibitin Ado da ke jihar Ekiti. Hukumomin da abin ya shafa sun duƙufa wajen tabbatar da bincike domin gano musabbabin rikicin nasu da ya kai ga kashe kansu. A yanzu kuma bari mu je Sri Lanka. Wani jirgin ƙasan fasinja ya sauka daga kan layin dogo bayan da ya kaɗe wasu giwaye a kusa da gandun dajin Habarana da ke tsakiyar Sri Lanka. Lamarin ya faru ne da safiyar Alhamis a daidai lokacin da dabbobin ke kiwo a kan digar jirgin. Ba a dai samu labarin jikkatar fasinjoji ba, amma giwaye shida sun mutu yayin da biyu suka jikkata a hatsarin da ya auku a gabashin Colombo a babban birnin ƙasar. Ba sabon abu ba ne jirgin ƙasa ya bi ta kan giwaye ko kuma dabbobi a Sri Lanka, inda irin wannan hatsarin ya fi faruwa a cikin ƙasashen duniya. A shekarar da ta gabata fiye da mutum 170 da giwaye kusan 500 aka kashe a irin wannan hatsarin a rahotannin duniya. Giwayen ƙasar dai waɗanda ke fuskantar barazanar wuraren kiwo sakamakon sare dazukan da hukumomi suke yi har yanzu suna cikin ƙalubale. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi zargin 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda da kashe ƙananan yara a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Ofishin kare haƙƙin bil'adama na Masar ya yi gargaɗin halin da ake ciki a gabashin ƙasar da ke ci gaba da samun mamayar M23. Mai magana da yawun ofishin kare haƙƙin bil'adama Ravina Shamdasani ta shaida manema labarai a birnin Geneva cewar baya ga take haƙƙin ɗan adam da cin zarafi da dakarun M23 ke ci gaba da yi, suna kuma kashe ƙananan yara babu ƙaƙƙautawa. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta buƙaci Rwanda da M23 da su tabbatar sun mutunta dokar kare haƙƙin bil'adama da kuma dokokin ƙasa da ƙasa. Mayaƙan M23 da sojojin Rwanda sun ƙwace Goma da Bukavu, wato manyan biranen lardin Kivu da ke arewacin ƙasar. To madalla, yanzu kuma sai babu masani. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta sake ɓarar da maki biyu a gasar Premier Ingila bayan da ta yi kunnen doki a wasan da suka fafata da Aston Villa, wasan da aka tashi 2-2 a Ingila. Da wannan ne Liverpool ta ci gaba da zama ta ɗaya akan teburin gasar Premier League da maki 61 bayan da ta buga wasannin mako na 26. Ita kuma Arsenal ta ci gaba da zama ta biyu da maki 53, to sai dai bata buga wasanta na mako 26 ba. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar Liverpool da Colombia Luis Diaz mai kimanin shekaru 28 na son sake sanya hannu a sabon kwantaragi da ƙungiyar ta Liverpool, duk da cewar wanda yake kai yanzu kwantaragin yana da sauran shekaru 2 kafin ya ƙare. A wani labarin kuma, ɗan wasan Barcelona mai kimanin shekaru 17 ɗan asalin ƙasar Sipaniya Lamine Yamal ya watsi da raɗe-raɗin tafiyarsa Paris Saint-Germain, yana mai cewar zai ci gaba da zama a ƙungiyarsa ta Barcelona da ke Sipaniya. To masu kallon mu, ɗan abin da ya samu kenan, sai dai kafin kulle ga bitar waɗanda suka yi kanu. Gabanin yanzu kun ji cewar 'yan majalisun ƙasar nan na ci gaba da rige-rigen tsallaka zuwa jam'iyyar APC mai mulki gabanin zaɓukan shekarar 2027. Hukumomi sun ɗauki matakin rage yawan nauyin man fetur da motoci suke yin dako. Wani ɗan sanda da matarsa sun yi mutuwar kasko a Ekiti. Da muka tsallaka da ku labaran wajen Najeriya, tuni kun ji cewa aƙalla giwaye shida ne suka mutu bayan sun yi arangama da jirgin ƙasa a Sri Lanka. Can kuwa babin wasanni kun ji cewa Aston Villa ta nemi ta jiƙa wa Liverpool aiki a gasar Premier Ingila. To za ku iya bibiyar ma shafinmu na Facebook Demokuraɗiyya ko kuma ku tafi mahara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng wanda za ku samu a wayanku na salula. A madadin shugaban gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Aminu Almuhandis ne sadan da ku, Shaibu Abdullahi sunana nake cewa mu kwana lafiya daga nan Dimokuraɗiyya TV.